Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gaskiya, kamar yadda Malam Zubairu ya faɗi, wannan maƙala da shi malami na Malam Zayyan Abubakar Harun ya gabatar, ina ga duk wanda yake nan da wanda sauti yake zuwa masa da wanda yake kallo daga ko ina yake ta wannan kafa ta sadarwa, lalle mun ji ƙwarai da gaske magabata sun gabata, kuma irin aiki da suka yi wajen inganta rayuwarsu don ta zama abin koyi ga 'yan baya. Wallahi mai hankali akwai abin da zai ɗauka a tarihin wannan bawan Allah Imamu Malik. Marigayi a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, Allah ya kai rahama makwancinsa. Malamanmu suna ambata cewa yana yawaita faɗin wasu baitoci, yana cewa likulli mri'in hadithin ba'dahu fakun hasanul hadithi liman wa'a. Kowane mutum da ka gan shi a duniya, abun a ba da labarinsa ne bayan ya mutu. Ka yi ƙoƙari ka zama abun ba da kyakkyawan labari wa in baya. Ni bayani akan Imamu Malik an yi, ina so ni in ja hankalinmu ne. Shi wadda ya zauna ya gabatar da wannan darasin, shi ma akwai buƙatar a ce ni da kai mun kalli rayuwarsa, akwai abin ɗauka wanda za mu ji mu ma mu yi ƙoƙari mu inganta tamu rayuwa. Yau abin da yake wahal da mu shi ne mai son zama a inda ake karatun, shi ma za ka taras da gaske in ka ɗora shi a faifai baya son karatu. Yanzu in muka tambayi kanmu gaba ɗayanmu a nan, tsakaninmu da Allah, kowa a cikinmu ya faɗi rabonsa da ya zauna gaban malami da littafi don ɗaukan karatu yau kwana nawa? Tambaya ce, kai kafi ni sanin kanka, ni na fi ka sanin kaina. In dai har irin su Imamu Malik har suna kan gadon mutuwa, da malam ya kai ƙarshe za mu ji suna ganin cewa ba su yi komi ba. Amma mu da muke raye a yanzu, muna ga da lafiyanmu da ɗan sauran lokacinmu, kazar-kazar wajen neman ilimi da kuma yin abin da za mu yi domin barwa 'yan baya su zo su ga abin da muka yi na ɗawainiyar ilimin addini, abu yana gagara. Lallai akwai abin tambaya a kanmu. Ibnul Qayyim al-Jauzi an ce yana kan gadon mutuwa, ɗalibai sun kewaye shi, sai aka ga yana hawaye. Kukan da yake yi sai ya ɗaga ma wanda ke kewaye da shi hankali, sai suke cewa me yake sanya ka kuka? Lokacin da aka yi masa wannan tambaya, ya ce burina, abinda nake jin tsoro, kada ƙiyama ta tsaya, waɗanda suka ɗanɗani ko wanda muka zauna da su suka yi ɗalibta kamar ku su samu kansu a aljanna, a ce ni ba na. Ya ce wannan abun shi ya zo mun, sai nake ganin ina jin tsoro haɗuwata da mahaliccina. Mai faɗin wannan magana, aƙalla aƙalla a lokacin da yake da rai an samu mutum sama da mutum 200 da suka fahimci addinin musulunci a sanadinsa. A rubutu, malaman tarihi sun nunar da cewa tsakanin risala da littafi da wani abu da za a ɗauka irin yau a ce ko pamphlet, a dai rubuta wani abu da za a aika ma wani ya karanta don ya fa'idanta, ya yi rubuce-rubuce mabambanta sun fi guda 2000. Amma ya zo barin duniya yake wannan kuka. Malam Zubairu, wani ɗan uwa Bahulatani cikin malaman da aka yi dattawa a yankin Gongola, ya yi wasu baitoci wa 'yan uwanmu Fulani akan abin da ya shafi sakaci wajen neman ilimi da illar jahilci. Malam Abubakar Muhammad Kabri sai yake cewa: famajjere kayru mun caɗɗum, famajjere sharru mun ɗuɗɗum, nde nasday goɗɗo nder gulɗum, nde wurtina goɗɗo nder laaɓɗum, nde nazza mo nyiwre tan e mo weela. Mo hewta huɗuki ma huɗuma, mo annda nyaamki fuu nyaamma, ga majjere doole sey njurma, e jaaɗa fuu e ɗum jalma, a ɗon wiɗinorri torra ɓilla.
Mo maaɗa to yiima sey monni, jananno mo takkiɗa konni, e jaaɗa fuu a ɗon turne, ka mbiɗa goɗɗo fuu fewne, a majjuɗo an a waawa haala. Fa majjuɗo kul o jangaayi, o nyamta nden o wancaayi, duluy dululuy o welnaayi, e duniya nden to on maayi, to sa'a saɗi o nattay ɓilla. Ka duniya kam o relli ɗum, ka laahira bo o annda ɗum, e duniya ton o ɗallo ɗum, o ɗon yeeɓi o jangaayi ɗum, o warti tam ba cettal wayla. Fassara wannan, idan baka gane ba, ina baka shawari ka je ka auri Bafulatana ta fassara ma. Assalamu alaikum.